أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 10 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin suratul Maryam aya ta 77, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, afara aita, kaga allazi kafara bi ayatina, wanda ya kafurce wa ayoyinmu, bayan ya kafurce musu, wa qala, sai ya ce, la'uta yanna malan, kuma za a bani tarin dukiya, wa walada, da ƴaƴa. Wato za a bani tarin dukiya da ƴaƴa, yana nuna cewa ko ya ji alqur'ani, aikin qur'ani kenan ba laifi ba ne, tunda za a bashi dukiya da ƴaƴa ba za a hana shi ba. Yan uwa musulmi, wanda ya kafirce alqur'ani sai ya ce,
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
wannan mutumin da ya kafirce wa ayoyin Allah mai rahama, Allah ya ce, attala al-ghaiba, shin ya tsinkayi gaibi ne? Ko da ya ki Qur'anin Allah, Allah zai bashi tarin dukiya da 'ya'ya, to in an je lahira fa yana da gaibi a lahira cewa ba za a azabtar da shi ba? Amit takhadha inda rahmani ahada, ko dai ya kafirce wa Allah kuma sannan ya ce Allah suna da alkawari da Allah, ya riƙe alkawari daga wajen Allah mai rahama ne, yanda kuma Allah shi baya saba alkawari, ya ce, Kalla, ba su bai riƙe alkawari ba.
كلا. ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Allah ya ce kalla, ƙarya yake, bai riƙe alkawari zuwa ga Allah da kan wannan abu ba. Allah ya ce sanaktubu ma yaqulu, da sannu za mu rubuta abin da yake faɗa ɗin nan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wana muddu lahu min al'azabi, kuma za mu ƙara masa azaba in kiyama ta tsaya, maddan ƙari, azaban da ba zai iya fitanta ba har abada. Yace,
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Kuma idan Allah ya kashe shi, Allah ya ce ba mun kashe shi, wa narithuhu ma yaqulu, za mu gaje shi akan abin da yake faɗan nan, ba malam walada ba, ‘ya'yan za su mutu, shi zai mutu, dukiyar babu mai gadon ta sai dai Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan bayan haka wa ya'tina farda, zai zo mana ranar kiyama shi kaɗai tallin talin da uwarsa ta haife shi, rannan ne zai gare kuskurensa. Sai ya ce,
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Wattakhadhu, sun riki, min dunillahi, koma bayan Allah, suna bauta wasu daban wanda ba Allah ba, alihatan, a matsayin abun bauta, liyakunu lahum izza, don su kasance izzan, mataimaka gare su, ko da Allah ya kama su za su zo su hana Allah ya musu azaba. Akan haka suka riƙe su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Kalla, waɗanda suka riƙa ba Allah ba, babu abin da za su amfana musu in kiyama ta tsaya. Sayakfuruna bi ibadati, da sannu ma in kiyama ta tsaya za su kafirce wa ibadan da waɗannan suka musu, ce sam mu ba ku bauta mana ba, ba mu san ku ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yakununa alaihim didda, za su kasance kishiyoyi masu fada da juna tsakanin su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan suna tsammanin za su taimake su, ina? Sai ya ce,
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم أزا.
Alam tara, baka gani ba, anna lalle mu Allah, arsalna shayatin, mu ne muka aiko shaytanu, alal kafirina, akan kafirai, ta uzzuhum, suna ingiza su, azzan ingizawa. Kai kana mamaki mutum ya kafo cewa alqur'ani shi yana tafiya a bayan ƙasa kawai yana ga ba wani sai shi. Wannan abun mamaki ne inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shedanu Allah ya turo musu, ta uzzuhum, suna ingiza su, azzan ingizawa a cikin bata. Sai ya ce,
فلا تعجل عليهم إنما نعدهم له إنما نعد لهم عدا.
Allah ya ce, ya Rasulallahi, fala ta'jal alaihim bil azabi, kar kai gaggawan zuwa musu da azaba, kar kai gaggawa a kansu na azabtar da su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Innama na'uddu lahum, mu Allah muna nan muna musu tattali, addan tattali, mun shirya musu azaba ranar kiyama kafin su zo. Yace,
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Yawma, annabi Muhammadu, ka gargaɗe su yinin nan da nahshurul muttaqina, za mu taro dukkan masu tsoron Allah, inji Allah, ila rahmani, zuwa ga Allah mai rahama, wafdan, jama'a irin mai albarka, haka za mu taro su gaban Allah. Sai ya ce,
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Wa nasuqul mujrimina, za mu gargado munafukai ma mujrimai ko masu laifi, ila jahannama, zuwa ga wutan jahannama, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wirdan, suna masu gangarawa cikin wutan jahannama, suna masu alaman wahala, suna masu jajayen idanu saboda wahala, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace,
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن أهدا.
Duk wutan da za a sa su, la yamlikuna shafa'ata, ba su mallakan ash-shafa'ata, ceto, wani ya zo ya cece su ya sa su a aljanna. Yo wanda ake tsammanin zai cece su ai bai da wuta, bai da aljanna. Kuma idan ya cece su, ina zai kai su? Aljannan Allah? To a bari mana Allah ya sa kayansa. Me ya sai an sha wahala an ce wani zo ka cece? In kai ceton ba inda zaka kai, baka da wuta, baka da aljanna. A bari mai wuta da aljanna ya sa mutane a inda ya dace. Yan uwa musulmi, ba su da mallakan ceton nan da suke magana. Shiga aljannan ake magana, ba ta hanyar ceto. Mai ceton ka ba shi da wuta, ba shi da aljanna. Shiga aljannan nan illa man ittakhadha inda rahmani ada, sai wanda ya riki alƙawari a wurin Allah. Yayi wa Allah alƙawari zai tsare dokokinsa, yayi wa Allah alƙawari duk farillan da Allah ya dora masa zai yi, duk biyayyen da Allah ya ce yayi wa masa, yayi wa Allah, yayi wa alƙur'ani, ya ɗauka zai yi, kuma ya cika wannan alƙawari. Shine in kiyama ta tsaya Allah zai ce musu udkhuluha bi salami zalika yawmul khuludi. Ina kuke gamu? To ga alƙawari na da ku, ku zo ku shiga aljannan nan, yau ranan dawwama ne. Babu hannun wani. Wani nan iya karɓe ka to yayi yaya da kai ma tukunna? Yau sai an zaga ta wajen wani. Allah ya tana da aljanna don masu tsoron Allah, Allah ya tana da wutan jahannama don kafirai, kuma sai an zaga ta hannun wani. Wannan ma akwai ɓadda, akwai shiriri ta a ciki. Shi Allah zai hisabi, to sai an biyo ta wajen wani a saka aljanna. Shi Allah me yake yi? Allah ne zai ce ku zo ku shiga ba su bayin Allah na ƙwarai, udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kana lahum jannat. Duk wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, yanke aljanna ta zama tasu. To sai an zaga ta wajen wani? A ina, wannan ma akwai batan basira, ƴan uwa musulmi. Yace mana,
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Yahudu da Nasara wa qalu, sun ce da mushrikai masu bautan mala'iku wanda suka ce mala'iku mata ne ƴaƴan Allah. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, sun ce Allah mai rahama ya riƙi ɗa, Allah mai rahama yana da ɗa, ya haifi ɗa. Ƴan uwa musulmi, Allah bai da ƴaƴa, subhanahu an yakuna lahu walad. Darki ya tabbata a ce Allah dai ya ce yana ana da ɗa, to me zai da shi? Yanda kuka yi aure ya aure, to bai da mata, bai aure ba. Yanda kuka yi jima'i da mata, ya jima'i da mace. Allah hasha lillahi, tsarki ya tabbata a gare shi da ya siffantu da abun da ɗan adam ya siffantu. Allah bai da ƴaƴa, inji Allah. Yace,
لقد جئتم شيئا إدا.
Ku da kuka tattara kuka ce Allah yana da ‘ya'ya, laqad ji'tum, haƙiƙa kun zo da shay'an, wani abu, iddan, abun ƙi, abun ƙyama, abun marar kyau ku cewa Allah ku jingina masa ‘ya'ya. Sai ya ce,
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Takadu samawatu, in mun je karatun tsaye, wato sama tana kusa, wato ko kuma ka ce yakadu samawatu, sama tana yin kusa, ya tafattarna minhu, wato ta kekkece ta zubo a kanku, minhu, saboda zancen nan da aka ce Allah yana da ɗa. In ba don Allah ya yi haƙuri ya riƙe ta ba, akan cewa Allah yana da ƙasar saman ta kekkece ta zubo muku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Watan shaqqul ardu, ƙasa ma ta kekkece ta buburma da ku, wata khirrul jibalu, duwatsu su narke su nike su zama gari. Wai akan mi? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Wata khirrul jibalu hadda ko su nike nikewa, dalili an da'awu lirrahmani walada, saboda sun yi da'awan Allah yana da ɗa. Malam, ku ji mummunan kalma. Sai ya ce,
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Wa ma yanbaghi, ai bai dace ba, ai a babin kamata ma bai kamata ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, an yattakhidha waladan, a ce Allah ya haifi ɗa. Ta ina zai haife shi, ko me zai yi da shi? Wanda ya ga dama ya halitto mutanen nan kakaf, sai ya tsaya kuma ya haihu, shi mai halitta. Sai ya ce,
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
In kullu man fis samawati, babu wani halitta da take cikin sammai, wal ardi, da ƙasa, idan an tada kiyama, illa atir rahmani, sai face kowannen su ya zo wa Allah mai rahama, abdan, a matsayin bawa. Don haka Allah ba shi da ɗa. Don haka duk waɗanda za su zo ranar tashin kiyama, kowa a bawa zai zo, babu wani ɗa wanda yake ɗan Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Laqad ahsahum, lalle Allah ya lissafe su, ya san ko mutane nawa ne daga farkon su har ƙarshen shi, inji Allah. Wa addahum, kuma Allah ya ƙididdige su addan ƙididdigewa. Allah ya san ko mutane nawa ne, wanda duk a halittu babu wanda ya san mutum nawa Allah ya halitta a duniya daga farkon halitta har ƙarshen ta. Babu mutumin ai mala, amma Allah ya san mutane nawa ne gaba ɗaya. Sai ya ce,
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Wa kulluhum, duk yawan halittun nan da kuke gani tun daga Annabi Adam har jinjirin ƙarshe, mala ai taron yayi yawa, amma atihi, zai zo wa Allah yawmal qiyamati, ranan kiyama, kowannen su fardan, shi kadai, babu tafinta. Allah zai masa hisabi shi kadai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun fa yakunu kenan. Yace,
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, waɗannan ana tada kiyama sai yaj'alu lahumur rahmanu wudda, Allah zai sanya musu soyayya a tsakaninsu. Dan aljanna dan uwan juna ne, dan aljanna yana son Allah, yana son junansa, ikhwanan ala sururin mutaqabilin, su ƴan uwan juna ne wajen soyayya, an ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan Allah kansa zai sa musu soyayya, don ya ce wa huwal gafurul wadudu, shine mai gafara mai nuna soyayya ga masu imani a ƴan aljanna, za su ga son iri inda Allah yake musu. Sai ya ce,
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Fa inna ma yassarnahu, lalle haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yassarnahu, mun sauƙaƙe shi. Malam, ka ji wani lamiri na Alqur'ani, ad-damiru aidun ila alqur'ani. Haƙiƙa mun sauƙaƙa shi, shi Alqur'ani kenan. Idan ka koma wasu surori sai ya fito maka da su ko ya ce maka walaqad yassarnal qur'ana lizikri, ya fito maka da shi, ay yassarnahu, mun sauƙaƙe wannan Alqur'ani, bilisanika, ay bi lugatika, da yarenka na Larabci, Annabi Muhammadu, Litunzira bihi ko litunzira bihi, litubashshira bihi almuttaqina, don kai albishir ga masu tsoron Allah. Masu tsoron Allah su ne masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, masu biyayya ga Alqur'ani, don ka musu albishir cewa in ana tada kiyama su dan aljanna ne. Wa tunzira bihi, kuma kayi gargaɗi da shi dai Alqur'ani ɗin nan, ka gargaɗi qauman, wasu irin mutane, luddan, masu tsananin tsaurin kai, masu girman kai, masu tawaye. Annabi Muhammadu, ka ce kiyama tana tsayawa su ɗan wuta ne, shine gargaɗi. Ya ce mana:
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Annabi Muhammadu, ka gaya wa mutanenka sallallahu alaihi wasallama, wa kam ay kathiran, kasiriya kenan kam ɗin nan. A halakana, da yawa muka halakar al'umomi, qablahum, kafin su mutanenka su zo su maka tawaye ya Rasulullahi, min qarnin, al'umomi daban, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, shine karnoni. Bayan Adawa aka biyar da Samudawa, aka biyar da mutanen Annabi Shu'aibu, haka aka bi da su, inji Allah. Waɗanda muka hallakan nan, tunda muke hallakarwa, hal tuhissu minhum, ka taɓa jin motsin su? Ka taɓa jin motsin su, inji Allah. Hal tuhissu minhum min ahadin, ka taɓa jin motsin ɗayan su? To an ji baka ji motsi, aw tasma'u lahum rikzan, ko ka taɓa jin muryan ɗayan su? Wanda ya musu ya je makabarta ya ji, zai wuce bai ji motsin kowa ba in ba wani ne ya shigo ba, zai wuce bai ji muryan kowa ba, shiru, sai maka ji tsoron wucewa. Allah ke tambaya, duk wanda muka halakar da sunan, ka taɓa jin motsin ɗaya? Idan baka ji motsi ba, ka taɓa jin muryan ɗayan su? Shine rikizan. Malam, ba taɓa ji ba. To ake yayi Allah kuwa sai ya ce mana:
بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Suratu Maryama ta kare. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda Allah ya ba mu dace muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratu Taha, sura da ta yi maganan Taha, aka kira ta suratu Taha. Wato malamai sun yi fassara da dama. Wasu suka ce Taha ya Ɗahiru, Annabi Muhammadu kenan. Ya Ɗaha, ya kai wannan mutum mai daraja wanda Allah ya aiko shi. Amma huruhul muqatta'ati litanbihi, wato Allah ya kawo don ya gitta su, ya mana yekuwa, jama'a kowa ya shiru, Allah yana so ya yi magana. Ga maganan da yake so ya yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce masa: ma anzalna alaikal qur'ana, ya kai wannan annabi mai daraja, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba mu saukar da Alqur'ani a kanka ba, litashqa, domin ka wahala. Wato ba baka Alqur'ani don ka wahala ba ya Rasulullahi. Yace: la tuharriki bihi lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, thumma inna alaina bayana. Ya Annabi Muhammadu, kar ka motsa harshenka kana shan wahala, Jibrilu na faɗa kana faɗa, wai don kar ya kuce maka, don ka samu ka riƙe. A'a, ka natsu kawai, kar ka yi wannan motsa harshenka li ta'ajala bi, don kana gaggawan kama Alƙur'ani. Ka bari Jibrilu ya karanta maka. Inna alaina jam'ahu, ka iya tilawansa daga bakari hannasi, a ce ya taru maka. Alaina, ai namu ne Annabi Muhammadu, ba na gaggawanka ba. Fa idza qara'nahu, ka dakata idan mun gama karanta abin da aka turo maka, kawai fattabi qur'anahu, sai ka bi karanta wanda aka ji ka iya. Bayan ka gama tilawa ta haɗu, inji Allah kenan, summa inna alaina bayanahu, bayanin kuma yadda zaka bi da Alqur'ani da dokokinsa namu ne. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, za mu turo maka ayoyin na Alqur'ani, su ne za su maka bayanin dukkan komi, Annabi Muhammadu. Don haka Qur'ani shi ya zo yayi bayanin kansa da kansa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu sa hannun wani. Ai ma anzalna alaykal qur'ana, ba mu saukar maka da wannan Alqur'ani litashqa, don ka wahala ka ba, Annabi Muhammadu. Yace:
إلا تذكرة لمن يخشى.
Illa tadhkiratan, sai don ya zama wa'azi, tunatarwa, liman yakhsha, ga wanda yake jin tsoron Allah, ga wanda yake jin tsoron narkon azaba in kiyama ta tsaya. Yace:
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Da kafirai suke ce maka am yaqulu naftarahu naftarahu niftarahu, kana kai ne ka kago alqur'anin nan, ƙarya ka musu, ba Allah ya aiko ka ba, kagen ka ne. Allah ya ce ka gaya musu tanzilan, ai hadal qur'anu tanzilan, wannan alqur'ani saukarwa ne mimman daga wajen khalaqal arda, wanda ya halicci ƙasa, was samawati ula, kuma ya halicci sammai madaukaka. An sun shi shine Allah. To shi ya saukar maka da wannan alqur'ani. Yace
الرحمن على العرش استوى.
Ar-Rahmanu shine Allah mai rahama wanda ya saukar da wannan alqur'ani. Alal arshistawa, ya daidaita akan al'arshinsa tunda ya halicci duniya, ya halicci ƴaƴan Adamu, ya halicci aljanu, ya gama halittar duniya, yake gudanar da mulki. Bai taba tafiya ba, bai taba zazzaɓi ba, bai da mataimaki balle a ce ya futa shi ya karɓa, bai taba weekend Asabar da Lahadi ba. Malam tun da ya daidaita kan gadon mulkinsa yake gudanar da mulki, kulla yawmin huwa fi sha'ani, ko yaushe yana cikin aiki har duniya ta tashi. Sai ya ce
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
ya sa mizani. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai lahu na Allah ne, khalqan wa mulkan wa abidan. Shi ya halicce su, mulkinsa ne, mallakansa ne, kuma bayinsa ne, ba wanda ya tsaye tawaye, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, kai shi ne mai mulkin, wa ma tahta tara, da duk abin da yake ƙarƙashin ƙasa. Eh, yuwari tara kenan. Shi ne mai mulkin ƙarƙashin abin da yake ƙarƙashin ƙasa, wato bayan danshin ƙasa mai danshi, bayan ruwa, to ƙarƙashin ƙarƙashin ma shine mai mulkin abin da yake wurin gaba ɗaya. Sai ya ce
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
wa in tajhar bil qawli, idan ka dinga bayyana magana a fili ana jinka kowa da kowa, wanda ma ba Allah ba yana jinka, fa innahu, to shi Allah ya alamu sirra, yana sanin abin da aka yi a asirce ma, wa akhfa, kai da abin da yafi asiri boyuwa, abin da yake ƙunshi a zukata ma ba a furta shi ba balle ya zama asirin, to Allah ya san da shi. Ya ashe ko ka bayyana ko kar ka bayyana, wa asirru qawlakum aw ijharu bi, ko ku bayyana zancen ku ko ku asirce ku, ai uwa ɗaya ba ɗaya a wajen Allah. Innahu alimun bi zati sudur. Yo balle abin da aka bayyana ko aka yi asiri, ni da kai ne kar ka faɗa wani, to Allah ya san abin da yake cikin zukata ma balle waɗannan. Yace
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
duk wanda ya zance nan tun daga faha ma anzalna alaikal qur'ana da abin da ya kawo iya wannan aya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, Allahu shine Allah, ai huwa Allahu shine Allah, la ilaha, sama da ƙasa, malam gabar da yamma, kudu da arewa, babu abin bauta mai cewa a yi min kaza a shiga aljanna, in an yi kaza za a sa a wuta, illa huwa, sai dai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma lahul asma'ul husna, in kuna son ku roƙe shi ya bauta ya amsa muku, to yana da sunaye masu kyau, ku zaɓi ɗaya daga cikin sunansa ku yi ta kira, Allah zai amsa muku roƙonku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ku kira wani Allah sai shi. Sai ya ce
وهل أتاك حديث موسى.
yanzu dai an sha wa'azi, an sha gargaɗi, to yanzu an koma tarihin Annabi Musa, sura za ta ɗebe mu zuwa can. Wa hal ataka hadithu Musa, ya Rasulallahi, annabi Muhammadu sallallahu, shin labarin Annabi Musa ya zo maka kuwa? Yo, a ina ya zo masa Allah? Ai sai da ka aiko shi ka bashi Qur'ani sannan labarin ya same shi. Don haka yanzu ya karkada kunne ya sha labari, mu kuma ya kawo mana mu sha, ƴan uwa musulmi. Amma kafin zuwan alqur'ani, ai ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada. Kafin zuwan alqur'ani kai kanka baka san wannan labari ba, balle mutanenka annabi Muhammadu. Ga labarin nan.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا.
Yace mana
إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Allah ya ce idra naran, labarin da muke so mu baka ya Rasulullahi, a lokacin da ra'a naran, ay ra'a Musa an naran, Musa shine fa'ili, a lokacin da shi Annabi Musa ya hango ya gano naran wuta, fa qala, sai ya ce li ahlihi, ga iyalansa da ya taho da su daga wajen Annabi Shu'aibu alaihi salamu bayan an gama kiwo na shekara 10 ko shekara 8, ya ce da su in kutu ku zauna ku jira ni, inni ni Musa anastu naran, na tsinkayo wuta ga ta can tana ci, zan tafi wajenta, ku zauna ku jira ni, la'alli atikum min habi qabasin, idan naje wajen wannan wuta tabbas zan zo muku da yula, in na zo muku da yula, wani gun yana cewa la'allakum tasaluna, don ku hura wuta su tunkuɗe wannan sanyi da muke ji, inji Annabi Musa yake faɗa musu. Nan kuma ya ce atikum min habi qabasin, zan zo muku da dankin yula, idan ban zo muku da dankin yula ba, au ajidu alan nari huda, ko in samo wata shiriya a cikin wannan wuta, a inda wannan wuta take, in naje zan tambaya ina hanyar da ya kamata mu bi, in Annabi Musa alaihi salam. Sai ya ce
فلما أتاها نودي يا موسى.
Annabi Musa ko ya tafi wajen wannan wuta. Falamma ataha, lokacin da ya zakke ma wannan wuta ya iso inda take, isansa ke da wuya, nudiya, sai aka yi kiransa kawai, aka ce ya Musa, ya kai Musa. Sai ji wannan murya ta faɗi haka. Nudiya, aka kiraye shi, aka ce yaya? Ya Musa, ya kai Musa. Malam, sai Annabi Musa ya ji wannan wutan kawai ya gani tana cin koriyar itace. Da ya je ya same ta, malam, itace ya ce koriya, tana farar wuta kal, tana cin ta balbal balbal a ganyenta. Haka ya je ya samu wannan, ya ce
إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Mai kiran nasa sai ya ce masa inni ni ana Allah, mai kiran nan naka ni ne Allah, ka ana rabbuka, ni ne ubangijinka wanda ya haluce ka, Annabi Musa. Fa khala'na alayka, ka tube takalmanka guda biyu. Menene dalili? Allah ce innaka, domin kai, bilwadil muqaddasi, ai wasalta bilwadil muqaddasi, ka iso wani kwari ne al muqaddasi mai tsarki. Yaya sunan wannan kwarin? Allah ya ce Tuwa, sunansa Tuwa, ismul makan, wato wannan gurin kenan, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Cire takalman ku guda biyu ya Musa. Yace
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Maluma sukan ce wai dalilin da Allah ya ce ya cire takalmansa, wai takalman Annabi Musa guda biyu da fatan mushen jaki ya ɗinka su. Wai jakin ma sai da ya mutu ya mushe, Annabi Musa ya je ya yanko fatansa ya zo ya takalman da shi. Wai shi yasa Allah ya ce ya tube. Sai ka ce suna wurin malam. Subhanallahi. Sai ya ce mana menene?
وأنا اخترتك.
Wa ana ikhtartuka. Allah ya ce masa, Annabi Musa, ni na zaɓe ka. Ashe wannan wutan ba da banza ba. Eh, farkon aiko shi kenan. Ashe wutan da ya hangan nan ba ƙaramin alheri ne a wajen ba. Ya samo shiriyar da yake faɗa na inda zai bi, sannan ya samo shiriyan da zai sanadiyan shigan mutane ba san iyakan su zuwa aljanna. Yace wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka, fastami, ka saurari ma yuha, abun da za a yi maka wahayi. Duk Bima yuha, ka saurari abin da za a yi maka wahayinsa ya kai Musa.
لما يوحى.
Sai ya ce
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah ya ce ma Annabi Musa, innani, lalle ni, ana Allahu, ni ne Allah Musa. Yau ga ka ga Allahnka. Kai, Annabi Musa ya samu daraja. Kuma Musa, Allah ya ce bari in tabbatar maka, la ilaha illa ana. Gabar da yamma, kudu da arewa, ka ji da kyau, la ilaha, babu wani mai tsaga doka a yi ko a bari, a shiga aljanna ko a shiga wuta, illa ana, sai ni kaɗai. Malam, kaji kalman shahada. Amma kafirin Qur'ani har yanzu tambaya su ga ina kalman shahada. Ayya, duk annabawan nan ba wanda bai zo da kalmar shahadansa ba, ya har a balle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Don Allah ka jikin Qur'ani.
Ya ce masa la ilaha illa ana. Ana ɗin nan tana wakiltan Allahu, kamar ka ce la ilaha illallahu. Ana ɗin ita ce take wakiltan Allahu. Ka a wani gun ma Allah ya ce la ilaha illallahu wastaghfir li zambika walil mu'minina. Ka wani gun ma ce innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbiruna. Annabi Muhammad kamar kalmomin shahadan sa ba su iya kansu ba alqur'ani. Amma kowane annabi ya zo da kalmar shahada, ɗan uwa musulmi. Kalmar shahada nan ita ce asalin bauta, ita ce asalin wato kore dukkan abin bauta sai dai Allah shi kaɗai. ‘Yan uwa musulmi, sai ya ce mana fa abuduni, Musa ka tafi ka bauta mini. A cikin bautar wa aqimis salata, kaga wannan sallah da Annabi Ibrahim yayi, malam kaji mazaje sun yi sallan kafin Annabi Musa ya zo, don ji bi sigatil ma'arifati. Kaga wannan sallah da Annabi Ibrahim yayi, wa aqimis salata, ka tsaye da wannan sallah Annabi Musa, li zikiri, don tunani. Duk mai son ya tuna Allah ya tsaye da sallah. Duk mai son ya tuna Allah ya yi zance da Allah ya je yi sallah, ya kama sallah. Yan uwa musulmi, aqimis salata, aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan minal layli innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirina. Allah ya ce Annabi Musa aqimis salata li dhikri. In dai kana son kai zikiri ka ambace ni, ina kallon ka kana kallo na Annabi Musa, kallo na ka na ma'ana, amma ni Allah ina ganin ka. Ka tafi ka je ka tsaye da sallah. Jama'a kun ji sallah. Wanda baya sallah kafiri. Wanda ya gurgunta sallah ya cire mata kafa ɗaya kafiri. Wanda ya cire wani lokaci daga cikin lokatan sallah, asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i, ya zo ya cire wani lokaci daga ciki ya ce baya yin wannan, kafiri. Ya bar sauran ma ya fi masa mutunci, kada ya sha wahalan banza. Sai ka jera waɗannan salloli guda biyar kake zama musulmi. Kar ka cire kowace kafa. Kafin ka zo an yi ta, kafin ka zo Annabi Ibrahim ya yi ta, kafin ya zo Annabi Isma'ila ya yi ta, su Annabi Musa, su Annabi Isa, duk sun yi sallah. Ɗan uwa musulmi, Annabi Isa yana cewa ausani bis salati waz zakati. Annabi Isma'ila yana cewa dhkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bi bis salati. Malan kar ka taba sallah. Idan ka taba sallah kai zaka lalace. Annabawan Allah abin da suka kenan, yan uwa musulmi, ba su da babban addini tunda aka kafa duniya, tun Annabi Adamu har zuwa Annabi Muhammadu na ƙarshe, ba a kafa wani babban addini ba sai sallah. Yan uwa musulmi, duk sauran ibadu za su biyo baya. Idan kuma sallan ya ce la ilaha illa ana tukunna, sai ka kore wani abun bauta, ba ka shirka, kai ba mushriki ba ne, sannan sallah ta yi amfani, sallah ta biyo baya. Ɗan uwa musulmi, sai ya ce mana
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Allah fa yake faɗa ma Annabi Musa bayan ya ce ya dakata ya ji, ya ce masa inna sa'ata, lalle tashin kiyama ya kai Musa, atiyatun mai zuwa ce, kai da za a mutu za a tashi kuma zan yi hisabi. Yake faɗa ma annabinsa Musa atiyatun, ya ce akadu ukhfiha, amma fa sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu wanda ya san ran da za ta zo Musa. Kai don ɓoye ta da na yi, akadu ukhfiha li nafsi, ina kusa da ɓoye wa kaina ma ita don kar wani ya santa, amma ban ɓoye wa kaina ita ba, ni na santa. Akadu ukhfi hali nafsi, don ɓuyanta ni kaina Allah ina kusan da ɓoye wa kaina ita ma. Malam, abin da Allah bai yadda wani ya son shi ba sama da ƙasa, annabawa ko mala'iku, Allah ya ce don ɓuyanta ma kar wani ya santa, akadu ukhfi hali nafsi, ina kusan ɓoye wa kaina ita. To idan Allah yana kusa ya ɓoye wa kansa ita ma don karo ni ya santa, to wa zai santa? Ya ƙi faɗanta kuma, in ji Allah ta, saboda ɓuyanta kawai. Me yasa Allah ya yi wannan irin ɓoye tashin kiyama? Allah ya ce don ya batta ba wanda ya san sanda za ta zo, don ya gali ya buluwa kun ayyukun ahsan, daga cikin ku waye zai yi aiki domin ta, waye zai ji tsoronta.
Litujza, don a sakan kama kullu nafsin ko dukkan rai bima tas'a, da abun da ta aikata. Yau ai an ce maka juma'a mai zuwa za a yi tashin kiyama, daga yanzu zuwa juma'an ko sako ɗaya ba za ka yi ba. Yau an yi ba yi ba. Allah ce na ɓoye ta, kuma don ɓuyanta sai da ne kusan ɓoye wa kaina ita ma, don kar wani halitta ya santa, don kawai a sakan kama kowa da abin da ya aikata. An dai gaya maka akwai ta, to kawai ka kintsa mata. Ran kiyama Allah ya saka ma da abin da ka yi. Sai ya ce mana:
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Don haka akadu ukhfiha, ina kusa in ɓoye ta. Idan ka tsaya a nan, to kenan bai ɓoye ta ba. Ina kusa da in ɓoye ta, kenan ya ɓoye ta? A bai ɓoye ta ba. Ai akadu ukhfiha li nafsi, ina kusa da in ɓoye wa kaina ma ita, don kar wani halitta ya santa. Yan uwa musulmi, har yanku ba wanda ya santa din. Yan uwa musulmi, ya ce mana menene gaban? Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Musa, abunda zan gaya maka, kada man la yu'minu biha, wanda bai imani da tashin kiyama, fala yasuddannaka anha, kare kange ka daga imani da ita, kar ka yadda. Musa sai ya ce wattaba'a hawahu, ya bi son zuciyansa, bai yadda za a mutu a tashi ba, ya je yayi abun da yake so. Kar ka dai kange ka daga imani tashin kiyama. Fatar da ko fatar da, idan ka bi irin mai wannan ra'ayi Annabi Musa, fatar da za ka hallaka, shine tarda. Yace:
وما تلك بيمينك يا موسى.
Malam Musa ya samu gata a wajen Allah, ya samu ɗaukaka babba wanda wani annabi bai samu ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabawa gaba ɗaya, ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursilu rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha'u. Kaji hanyar da nake magana da annaba. To Annabi Musa shi ya samu zance da Allah gaba da gaba. Daga cikin wannan aya Allah ya ce menene? Wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Yace Musa, na ganka da wata sanda. Shi kuma ya gama kiwo na shekara 8 ko 9 kan ko 10 daga tumakin Annabi Shaibu. Sandan nan yana riƙe da ita, da haka ya tafi waje ɗebo wuta ko sanu gano hanya. To bayan sun gama wannan abubuwa, Allah ya shiryar da shi, ya zaɓe shi, ya mai da shi manzo. To sai ya ce masa: wa ma tilka bi yaminika, menene nake ganin a hannunka na dama ya kai Musa? Kaji sandan nan Allah ya tambaye shi ita. Shi ya je ya yi kiwo da ita, ya duk abin da zai je ita. Sai ya ce:
قال هي عصاي.
Ya isa nan, ya ba da ansa. Ƙala ya ce, Allah, sandan nan da ka tambaye ni, hiya asaya, sanda ta ce. Wannan sanda ta ce Allah. Din ya ce menene a hannunka? Ya ce sanda ta ce. Malam, ansa ta ce ka bota jawa. A sai Musa ya ci gaba ya ce:
أتوكأ عليها.
Ya isa nan. Ya ce kuma kaga wannan sandar Allah, atawakkau alaiha, ina ɗaukan dole ya tambaye shi, ina ɗaukan kafata sai in jingina da ita, sai in dogara. Malam, Allah yana jinsa gaban.
وأهش بها على غنمي.
Ya isa nan. Yace Allah, kaga bayan dogaro da nake da ita, shi fa ya ba Allah ansa, Allah yana jinsa ne kallon sa kawai. Wa ahussu biha ala ganami, idan naje gindin bishiya mai ganye, da ita nake kaɗo wa tumaki na ganye suna ci. Malam, Allah bai masa magana ba, yana da jinsa. Yace:
ولي فيها مآرب أخرى.
Musa ya ce kai Allah, kada kai ka da nisa. Kaga wannan sandar, waliya fiha ma'aribu, ai a hajatan ukra, ina da wasu biyan buƙata ma da ita ne nake yi da ita, ba ma sai na gaya maka ba. Malam, kaji abin da Musa ba haka suka yi ba, ya ce da Allah ka nuna min kanka ganka ba. Musa, a Annabi Musa ai ba mutum ba ƙaramin mutum ba ne ba. Yace:
قال ألقها يا موسى.
Kaga a cikin maganganun sa Allah bai ce masa komi ba. Yace to abin da kake da ita, ya ce alqiha, to jefar da ita mana, ajiye ta mana mu gani ya Musa, ajiye ta, ajiye sandan nan mu gani ya Musa. Musa sai ya kawo sandan nan ya ajiye. To.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Fa alqaha, Musa sai ya ajiye sandan nan. Ajiye take da wuya, fa idza hiya hayyatun, sai gashi ta zama macijiya. Ta sa'a tana tafiya, tana lasan harshe, tana baza kai, kuma ta tasamma Musa. Eh, shi kuma Allah ya nuna masa abin da take yi bayan wannan abubuwan nasa. Malam, kuma kansa ta yi. Falan mara aha ta tazo.
Ka annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib. Sanda ya ganta ta tafi malam, ta koma macijiya katuwa, ta baza masa kai, tana zaren harshe, ta yi kansa. A'a, bai tuna ma suna hira da Allah ba malam. Walla mudbiran, sai ya juya yana mai ba da baya, walam yu'aqib, bai tsaya a gun ba. Kwarai da gaske, sai da Allah ya tarbo shi wallahi. Yi ya ce Musa, kar ka gudu, a aqbil wala takhafinnaka minal laminina. Yace Musa, juyo, kar ka aqbil, juyo juyo, wala takhaf, kar ka gudu, innaka minal amina, kai kana daga cikin amintattu, kar ka gudu. Yi ƙwarai da gaske, ya ce kar ka gudu, juyo juyo, sannan ya juyo wajen sandan nan. Sannan bayan ya gudu, Allah ya ce masa janun walan yaqib ko ya Musa la ta ya Musa aqbil, ita ce mai aqbil wa daga bin naka min lamini.
Akwai wata kuma.
Shi ke na tsaya ana muna magana sanda ba muna ganin magana hammata ba. Yace ka juyo ya kai. Akwai ma inda ya ce la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Juyo kar ka ji tsoro, ni manzannin da na zaɓa na aike su ba su jin tsoro a gaba gare ni. Illa man zalama suma badala husnin ba da su in fa inni gafurur rahim. Sai dai wanda ya kisan kai ya tayar wa Musa, sai dai wanda ya zalunci kansa, domin Musa da ya kashe wannan rai ya ce inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina. To Allah ke ce illa man zalama, sai dai wanda ya zalunci yayi kisan kai, summa badala husnan ba'da su'i, sannan ya tuba kuma yayi aiki mai kyau bayan mummunan, fa inni gafurur rahim, ai ni ne ai na gafarta maka wannan ba. To tsoron me zaka ji a gabana ya kai Musa? To sai ya ce masa
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Ya ce kar ka gudu, ya ce juyo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kudha, danke ta kawai, wala ta kar ka ji tsoron wajen miƙa mata hannu macijiyar, ka danke ta, sanu'iduha, za mu mai da ita sirata halula, ɗabi'anta na farko a matsayin sanda. Musa ya kai cafka wajen macijin ya kama wuyanta, sai gashi yana riƙe da wuyan itace. Malam, macijiya ta koma sandanta. Ya ce to wannan na baka training ne zuwa ga Fir'auna wa mala'ihi da mutanensa. Sannan ya ce masa to ka shigar da hannunka cikin hammatarka.
واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء.
Na'am.
تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Ya ce wadda yadaka ila janahika, kuma ka taro hannayenka ko hannunka ila janahika zuwa ga fukafukenka, hammatarka, ka shigar da hannun a cikin hammata, takharuju bayda'a, hannun zai fito yana haske yana walƙiya, min ghairi su'in, kuma ba tare da ciwo ba, kuma ba tare da cewa hannun bai da lafiya ba. A'a, haske ne na training shi ma wanda zaka je ila Fir'auna wa mala'ihi da jama'ansa, inji Allah. Ayatan ukhra ko?
Na'am.
Shi ma hannun bayan sandan da muka gwada maka, ayatan ukhra, wata mu'jizan ce ta daban ita ma. Sai ka hada da sanda, kaga an samu guda biyu. Sai ya ce
لنريك من آياتنا الكبرى.
Mun yi haka ne linuriyaka, don mu gudawa maka, min ayatinal kubra, na mu'ujizozinmu waɗanda suke manya-manya. Ga dai sanda ka sake ta ta koma maciji, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga hannu ka fito da shi daga hammata yana ɗauke idanun mutane kamar ka haska mutum sabuwar totila. Ya ce
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Waɗannan ayoyi da muka baka in an hada da waɗancan dai ayoyi ne guda tara. Ya ce idhhab ila fir'auna, ka tafi zuwa ga Fir'auna ka je ka masa wa'azi, innahu taga, lalle Fir'auna ya ƙetare iyaka. Ya ce musu malakum min ilahin gairi, babu ba ku da wani abun bauta sai ni, ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san muku wani abun bauta ba wanda ba ni ba. Fir'auna ya ce mu da faqala ana rabbukumul, ni ne Ubangijinku wanda yake maɗaukaki. Malam ka je Fir'auna da kankan ba da ƙarya. Sai ya ce
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري.
ya ce mana ya ce gaban ya ce ya ce ya ce Yace
وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Yace idhhab ila fir'auna innahu daga. Qala, sai ya ce to ya ji zai tafi. Yace wa Allah, rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗa mini kirjina, duk abin da ka aiko min inji ya zauna, sannan in iya musu magana. Inji Musa yake faɗa ma Allah, yake roƙonsa wasu abubuwa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yassir li amri, ka sauƙaƙa mini al'amari na, kar in shiga wahala ya Allah. Sannan wahalul uqdatan min lisani, ka warware mini kullin da yake harshe na. Maluma suka ce kura kura, maluma suka ce bai iya magana kaman bebe. A'a, sai dai kakanka ya zama bebe. Annabi Musa tangara yake magana. Yo Allah sai ya turo bebe? Ina, annabawan Allah duk wannan abun ya koru a wajensu, hauka ta koru a wajensu, wato bokanci ya kori a wajensu, rashin lafiya irin wannan ya koru a wajensu. To Allah zai turo bebe? A shi dai ba zai iya yaren Fir'auna ba sosai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, ka warware mini harshe na yanda za su saurari magana ta. Domin magana kanta iyawa ne, ɗan uwa musulmi. Wani in yi magana ko aya ya je sai ka ji baka gamsu sosai ba, wani kuma magana zai yi ko ba ayan ya ja ba sai ka ji ta gamsar da kai. Ba da haka Allah yake yin mutane. To Annabi Musa yana neman fasaha na yin magana tsakaninsa da waɗanda aka tura shi ya je ya musu wa'azi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli, yanda za su fahimci zance na, in ji Allah, in ji Musa alaihi salam. Yace menene? Waj'alli ko waziran min ahli, kuma ka sanya min waziran, ai wato mataimaki daga cikin mutane na ya Allah. Haruna akhi, ‘yan uwan nawa da nake faɗa, mutanen nawa, Haruna akhi, ka zaɓa mini Haruna ɗan uwana. Ya ce, ushdud bihi azari, ka ƙarfafi damtse na da shi, in ji Annabi Musa alaihi salam. Wa ashrikihu, kai ka haɗa shi fi amri, cikin al'amari na, komai za mu yi mu yi bibbiyu, in ji Musa yake faɗa wa Allah. Kai nusabbi haka kasira, don mu bauta maka da yawa, mu yi maka sallah da yawa, mu yi maka tasbihi da yawa, in ji Allah, in ji Annabi Musa yake faɗa wa Allah. Wa nadhkuraka, mu ta ambatonka katiran da yawa, mu yi ta salloli, muna tasbihi, muna yin wa'azi da yawa, in ji Annabi Musa. Innaka, lalle kai Allah, kunta ka kasance basiran bina, kana kallon mu ya Allah. Duk inda za mu jujjuya gaban Fir'auna da abin da duk za mu yi, kana kallon mu ya kai Allah mu. Yace
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Qala, sai Allah ya ce Annabi Musa, an karɓi wannan roƙo. Qad utita su'ulaka, duk roƙon da kai mini, utita, an baka shi. Ya Musa, ya kai Musa. Annabi Musa ɗan gata ne a wajen Allah. Yace
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Malam, da Allah ya zaɓe shi ya bashi irin wannan mu'jizoji, ya bashi Haruna ɗan uwansa, malam, babu baiwa? Ya ce to ba ita kaɗai ba, wala ƙadi, lalle haƙiƙa, mananna alaika, ai mun maka wata baiwa, marratan ukra, a wani lokaci can kafin wannan ɗin ya kai Musa. Allah yana so ya tuna tun yana jinjiri ba. Yi ƙwarai da gaske. Ya ce
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Idh auhayna, lokacin da muka yi wahayi, ila ummika, zuwa ga mahaifiyarka, ma yuha, abunda aka mata wahayi ya kai Musa. Ga wahayin abunda yake daure an harfu tafsirin.
أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم
Allah sa mizani, Allah sa mizani.
فليلقيه اليم بالساهل فليلقه اليم بالساهل يأخذه عدو لي وعدو له.
Allah shi ƙara Yace mana
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
don mi malam? Allah ya ce a niqdhi fihi fi tabuti, wahayin da muka yi wa mahaifiyarka ya kai Musa, yau dai ka sani. Mun ce a niqdhi fihi, in tunda kika haife shi ki jefa shi fi tabuti, a cikin akwati. Bayan kin jefa shi a cikin akwati, faqdi fihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa tare da akwatin a kulle. Da yana kana jinjiri akai haka kai Annabi Musa, Allah ke bashi labari.
Domin a wani gun ya ce ka jefa shi, wato wa auhayna ila ummi Musa an ardihi ko fa idza khifti alayhi fa alqihi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Kun ji abin da Allah ya faɗa mata. Ya ce ta jefa shi a cikin ruwan nan, kada ta ji tsoron nutansa, kada ta ji tsoro, kada ta baƙin cikin rabuwa da shi. Allah ya ce mun miki alƙawari za mu dawo miki da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma bayan nan mun yi miki alƙawari za mu sanya shi daga cikin manzannin Allah. Malam, tun Annabi Musa yana jinjiri ya faɗa wa uwarsa haka. Yan uwa musulmi, ya ce a niki fi tabuti faqad fihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa. Kina jefa shi a cikin ruwa, falyulqihi al yamu bisahili, ruwan da kansa zai jefo shi a gefe, shine sahili. Irin ka zo ka fita daga cikin ruwa sai ka taka gaban nan, to shi ake kiransa sahili. Tekun zai jefo shi wurin da kansa, saboda tekun shi ma bawan Allah ne. Eh, Allah ya ce ya jefo shi kuma ya jefo shi. Idan tekun ya jefo shi, menene?
يأخذه.
Ya akhudhu aduwwulli wa aduwwullah.
نعم.
To abokin gabansa, maƙiyinsa, kuma maƙiyina ni Allah, ya akhudhu, shi zai ɗauke shi. Banda Allah wa zai wannan tsari? Maƙiyin shi Musa, maƙiyin Allah, Allah ya ce ya zo ya ɗauke shi, ya je ya rene shi a gidansa. Kaji ya rena abin da ya reni abin da zai kashe shi. A wannan hikima sai Allah malam. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Ya Musa, Malam Musa ya samu daraja. Idan baka sani baka sani, wa alqaitu alayka, na jefa maka mahabbatan, wata irin soyayya, minni, daga gare ni, ba zan bari a taba ka ba. Malam Musa ya samu ɗaukaka. Walitusna'a, don ka aikata duk abin da muka umurce ka, inji Allah, ala aini, akan magananmu, duk abin da kake yi muna kallo, za mu kare ka. Ya ce mana
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله.
Ya ce mana
فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Ya ce
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Ya ce mana
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر.
Ya ce
ثم جئت على قدري يا موسى.
Ya ce izi, lokacin da na maka wannan baiwa, a lokacin da tamshi ukhtuka, ‘yar uwarka, wato take tafiya a inda aka je aka rene ka, ka ƙi karɓan wato nonon mata, wa harramna alaihi almaradi'a min qablu fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Lokacin da ‘yar uwarka ta je, an mun haramta wa Annabi Musa ya kama nonon duk waɗanda aka tara domin shayar da shi. ‘Yar uwarka ta je ta ce, "A, in gwada muku mutanen wani gida wanda za su rene shi, muna zaton kuma zai kama nononta, wannan da za ta rene shi kuma za ta kula da shi, wa hum lahu nasihuna." Allah ce ta wannan hanyar ne faradara nahu ila ummihi. Ta wannan hikiman muka zagayo muka mai da Annabi Musa wajen mahaifiyarsa. Sai gashi an dawo da ana tana bashi nono sai ya kama. Aka ce a to shikenan ai yanzu an samu wanda Musa ya kama nononsa, shikenan yanzu sai maganan abiya ta shayar da shi. Ta shayar da shi kuma ana kula da ita kuma ana kula da yaron. Domin yaron a gidan Allah yake. Allah Fir'auna kafiri. To ta yi wasa da shi, aka ce ki kula da wannan yaron bayan faɗanta ne. Malam, wannan hikima sai dai Allah. Sai dai Allah malam. To wannan ƴar uwar ta aka tace menene?
تقول هل أدلكم
Fafakuta fataqulu, tana cewa hal adullukum, in gwada muku Alaman yakfuluhu, akan wanda zai rena muku wannan yaron naku.
على من يكفله.
Domin lokacin ma uwar ta ce ki bi shi. Fa qala li ukhtihi qussi fa basurat bihi an junubin Uwar ta ce to ki bi shi, kina bin diddigin yaya za a yi.
عن جنب وهم لا يشعرون.
Kuma sannan idan za ki kallo karki zuwa masa ido a gane ke yar uwarsa ce. Yawwa, kina yi kina haka. Kawai ba ba da shi kike ba. Malam kaji hikima ba, wannan ma hikima ce ta Allah. Eh, haka uwar ta zo ba ta zuwa masa ido, in ta kafa ido sai ta kauda kai kawai. Tana kallo ta gefe gefe. Wannan ta ce hal adullukum ala man yakfulu, gwada muku wanda zai rene shi, aka ce ta gwada. Shikenan ta shige gaba aka bi ta da Annabi Musa ana riƙe da shi.
Har ta je wannan gida, shikenan aka bar, domin ta haife shi kafin a zo a far masa, ta ya cewa ta haifi namiji. Allah ya mata wannan wahayi, maza in kina jin tsoron kar a kashe shi, maza ki sa shi a sunduki ki je ki jefa shi ruwa. Malam kun ji, farabadana ala qalbiha. Allah ya ce bayan mun jefa ba, amma sai da mu da Allah da kanmu muka daure mata zuciya. In ka dallata budi bihi laula an rabadana ala qalbiha, ta yi kusa ta faɗi labarin. Ya jinjirinta ne, ta haife shi sabo, ba mutuwa ba, ba komi ba, ta sashi a sunduki ta je a jefa shi ruwa. Allah ya ce ta yi kusa ta bayyana labari laula rabadana ala qalbiha, don mu Allah muka daure zuciyar ba. Malam da ta faɗa, da ta faɗa ko balli da ya tashi. Eh, ƙwarai da gaske malam. Allah ya ce sai muka maza muka daure mata zuciya. Ai malam sai Allah ya ga dama abu yayi. Eh, sai ya ce mu ne muka daure zuciyar ta kasa faɗa. Eh, kaji yanda aka yi. Allah ya ce faradarnahu ila ummi, faradarnaka ko da haka muka bi kai Musa in baka sani ba. Malam Allah ke bashi labari abinda aka yi yana jinjiri, haka muka bi faraja'anaka, muka juyo da kai ila ummika, zuwa ga mahaifiyarka, kai ta qarra ainuha, don ta farin ciki, idanunta ya farin ciki. Dama mun ce mata wala ta khafi wala tazanihi ko inna radduhu ilayki, za mu dawo miki da shi. To Allah ya ce haka muka bi muka dawo mata da shi, inji Allah, inji Allah ta wal kai ta qarra ainuha wala tahzana, don ta katta bakin cikin rabuwa da shi. Allah ya ce wa qatalta nafsan, bayan wannan bina baiwa da muka maka, ka tuna wa qatalta nafsan, ka kashe baki ɗaya yana fada da ɗan uwanka, ka zo ka mare shi kawai ya mutu. Ka san wannan an yi haka, kuma har suka zo suna neman ka za su kashe ka, wani ya taho da gudu, wato muminun min ali fir'auna yaktumu imanahu, an yi mitin da shi, shi yana koyi imani sa a fadan fir'auna. Aka ce to tun da an gane wanda ya kisan nan, an ce Musa ne. Fir'auna ya sa sojoji ya ce to a zo masa da shi da rai, a gabansa za a kashe shi. Wannan kuma muminun min ali fir'auna ya zo, ya a rajulun min akasar Madinati ko yas'a, yana tafiya da gaggawa zo ya ce ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhrujinni laka minan nasihina. Musa, an yi mitin yanzu na taso daga wajen mitin ɗin nan. Fir'auna ya yi mitin da sojojinsa, za a kama ka, za a kashe ka. Wato abinda nake maka nasiha, maza ka fita ka bar garin nan. Amma an yi mitin liyaqtuluka, don su kashe ka, ba shakka za a kashe ka. Inni laka minan nasihin. Eh, fakarja dai kisa, kisa ba wasa ba, ko gida bai koma bai ɗauki komi ba. Fakara da mina da fa aka yi maganar, kawai Musa sai ya fita daga nan ya tafi. Yayi ƙwarai ya kama, yana khaifan, yana mai tsoro, ya tarakkab, yana jiran abin da zai same shi. Lokacin ko lamfo kadawa kadawa Musa to zai suma, don ya gudu ne yana tsoro, yana sauraron abin da zai biyo baya. Ɗan uwa musulmi, haka dai Allah ya kashi birnin Madayana, ya tafi ya je ya samu inda ake sha da ruwa a wata sura, ɗan uwa musulmi. To haka, don haka farja'ana haka ila ummi ka ta qarra wa qatalta nafsan fa najayna ka minal gammi. Bayan ka kashe wannan rai, muka tseratar da kai minal gammi, daga wannan bakin ciki, muka yafe maka farko, sannan muka tseratar da kai. Wa menene kai wa fatanna ka futuna, mun jarrabe ka futuna, jarabtawa Annabi Musa, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Yace mana falabista, kuma ka tafi Madayyana, ka je ka zauna sinina, shekaru da yawa, fi ahli Madayyana, a cikin mutanen Madayyana, kai kiwon shekara 8 ko 10 a cikin birnin Madayyana.
لبثت سنين.
Sun sannan bayan ka gama zaman da za ka yi shekaru da yawa a birnin Madayyana, ji ita yau kuma ga ka taho ya kai Musa, ala kadarin, a bisa kaddara wanda muka yi, za ka dawo mu naɗa ka manzo ya kai Musa. Lokacin da za ka dawo yanzu mu naɗa ka manzo ya yi. Ya ce masa
واصطنعتك لنفسي.
Wastana'atuka, kai Annabi Musa, daga cikin annabawan Allah, ni Allah na zaɓe ka linafsi, domin kaina. Abunda na maka nan ban yi wa sauran annabawa baya kai Musa. Yace
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري.
Yace idhab, ka tafi, anta, da kai kanka, takidi ne. Idhab filu amri ne mamniyun ala sukuni wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta. Anta Thani ta'kidun li anta al-awwal. Eh, wannan takidi ne. Kowa ya tambaye ka ce anta biyu ce a wuri. Yan uwa musulmi, suna nan a cikin Alqur'ani. Don haka idhab, ka tafi, sai ya sake ce ma anta, kai kanka, Wa akuka, da ɗan uwanka, bi ayati, da waɗannan mu'jizojin nawa da na baku. Wala taniya, kar ku yi rauni, fi zikiri, wajen ambatona. Wala taniya, kar ku yi rauni wajen isar da saƙona da na aike ku. Ya kai Musa, ku je ku fafata. Yace,
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Idhhaba, alifu tasniya, Musa wa Haruna, ku tafi kai da Haruna, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, innahu, lalle shi fir'auna, tsaga, ya ƙetare iyaka. Allah yana jin haushin fir'auna, domin ya fito ya ce gaba ɗaya sama da ƙasa ba a san wani abun bauta ba sai shi. Har da Allah ya yi kwande mai samala. A fir'auna ba ƙaramin kafiri ba. Ya ce,
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Idan kun je kai da Haruna ɗan uwanka, faƙula lahu, ku gaya masa ƙaulan, zance, layyinan, mai tausi. Ba zuwa za ku je ku ce masa kai fir'auna ka ci kazanka ba, ko fir'auna kafiri. A'a, ku faɗa masa ƙaulan, zance, layyina, wanda yake mai taushi, kar ku sa ya hau bore. Ku faɗa masa magana mai taushi yadda zai saurare ku. Eh, ai kafiri ai kafiri ne. Ko an faɗa masa ƙaulan layyinan ma ba daidaitawa za a yi da shi ba. Yace La'allahu yatadhakkaru, ana ƙaunan zai wa'azantu, aw yakhsha, ko ya ji tsoron Allah ya musulunta.
لعله يتذكر.
Yace lokaci yayi ko? To sai mu dakata a nan din. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da shi, ya tara mu a cikin lada. Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya gafarta wa iyaye. Alhaji Usman ba? Eh, dan uwa musulmi, akwai Alhaji Usmanu Alago namu gashi. Akwai dan uwansa wanda aka kashe, aka je har gida aka harbe shi a nan hayi. Wato kwana ɗaya ne ko biyu da suka wuce ko? Aka kashe shi. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna makoma. Allah ya karɓi bakoncinsa. Abinda ya bari, Allah ya rene su a bayansa. Allah ya musu albarka. Malam, kun ji wani ta'addanci, malam. Mutum yana gida a je a harbe shi, ba abin da aka ɗauka, ba abin da aka yi komai, aka je aka kashe shi. Ban ƴan uwa musulmi, wannan irin rayuwa ya za mu yi da ita ne? Ya za mu yi da ita, ƴan uwa musulmi? Mutane masu kashe mutane sun ɗauki kansu kaman ba za su mutu ba. Alhali ko za a mutu, za a gami a gaban Allah. Malam, duk aka mutu a wannan hali, in dai ba a tuba ba, malam, ba za a dace ba ranar kiyama. Mutane, malam, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wannan irin rayuwa ina za mu je da ita, ɗan uwa musulmi? Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya gafarta mana. Allah ya kyauta namu ƙarshe, ya samu cika da imani. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhaji Muhammadu, sadakan ta zo ta Allah ya kare mu. Masha Allah.